Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci ‘yan uwa, wannan tasha mai albarka za ta kawo muku yacca Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa maganganunsa suka gasgata maganganun da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya dinga yi a baya, inda shehin malamin ya tabbatar da cewa ƙungiyar Izala ta haramta abubuwan da suke halak ne ba haramun ba ne a baya, wanda kuma ake gani wannan abubuwan, wannan haramtawar da ta yi ba daidai ba ne, abubuwa ne wanda suke da asali a cikin addinin Musulunci. Ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin bayanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a kan maganganun da ya na haramta abubuwan da suke halak ɗin da ƙungiyar Izala ta yi, tare da tahaliƙin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi a kan haka tare da Sarki Zaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na'am? Yawwa. Da ka karanta Alƙur'ani haka, ka tofa a miyanka, ka karanta Ƙur'ani da bakinka, ka tofa da miyanka ka sha. Da ka rubuta kuma ayan Alƙur'anin ka wanke ka sha. Me bambancin su? Bambancin su, wancan ya tabbata a nassi, wannan kuma daga sahabbai aka samu. Abdullahi dan Abbas ya ba da fatawa yana cin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim cewa idan mace ciki ya ta samu wahala haihuwa, naƙuda ta yi tsawo, ya faɗi wasu ayoyi da za a rubuta, ya kharuju bayna sulbi wat tara'ib, wasu ayoyi da za a rubuta a bata ta sha, za ta dan zai fito da wuri. Domin kaga da muka zo, saboda in ka tsaya ga ka wani tafsili ko wani rubutu mai daraja ta ɗaya da mai daraja ta uku, duk matsala, sai kawai aka ce kawai a rushe rubutun gaba ɗaya. In mutane sun nutsu sun da hayyacin su a musu wannan bayanin. Amma a farko in ka zo, tunda abin ya haɗe da na shirka da na haramun da na halal, duk sun haɗe, ba za ka iya tantance wanne ne mai kyan ba, sai aka haɗa su gaba ɗaya aka rushe. In mutane sun koma hayyacinsu sai a yi musu bayani.
Masha Allah, mun ji shi.
Kaji ba?
Na'am, na'am.
Da aka zo Izala da ta zo sai ta ce a haɗa duka ukun a rushe in mutane sun koma hayyacinsu. Can daɗin ma mutane suna hayyacinsu, bayani suke buƙata a lokacin, saboda ana faɗa da 'yan ɗariƙa, ana son a rusa su. Yanzu kuma duniya ce ta hankali, abubuwa sun samu. A wayar ka tab mutum yana faɗan magana, za ka buɗo littafin kai downloading ɗinsa da MB ka guda biyu ya ishe ka. MB
Wato shai tun dama ba haramun ba ne, illa bayani za wa mutane a kansa.
Bayani aika shi ya faɗa, ya ce bayani ne ba su yi ba, sai suka haɗa sai suka rushe. Haka kadiyar laya, ɗayan bidiyon mai irin wannan ka danna su ji kadiyar laya. Ai da aka yi, kaga ginin Izala kenan a yanda aka kafo wahabiyar aka gina ta, a danna su ji.
Na'am. Video shi na biyu ko?
Eh.
Goyon bayan hadisi. Na biyu, wannan hadisin na Abu Hurairata wanda suka tattauna da Abdullahi bin Salam.
Ba wannan ba sarki zaki, ba wannan ba.
Okay. Wanne
Akwai wani mai kalan wancan kayan san ɗayan.
Video huɗu ka turo mini shayi.
To shikenan, a bar shi, wannan ya wadatar ɗin. Yanzu sarki zaki, kaga a wannan maganan yayi bacin laya. To amma yanzu kaga yanzu duniya ta zo ta canza. Yan ɗariƙan nan da aka yi ta kafurta su, tunda dai mun ji maganar Gumi. Gumi ya faɗa cewa da ka auri ɗan ɗariƙa, da wannan ayar zaka gane da ka auri ɗan ɗariƙa gwamma ka auri Kirista. Sama'ila Idris in ya tashi cewa yake abin nan mutane uku ne a duniya, da muminai su kenan, da mushrikai 'yan ɗariƙa, da kuma kafirai waɗanda su ne Kiristoci. Haka suka rarraba abubuwan da sauransu. To amma yanzu wannan da'awar turmin da Izala ta gina da'awanta a kai, da'awar Kala Kato, yanzu waye zai? Ba wanda zai yi wannan jawabin. Duniya an riga an gama haka. Don haka suke neman gyara kusakuransu na baya. In sun tashi sai ka ji ma alkhairan ma 'yan ɗariƙa da na mana wannan bidiyon da ka sa.
Goyon bayan hadisi. Na biyu, wannan hadisin na Abu Hurairata wanda suka tattauna da Abdullahi bin Salam cewa bayan la'asar ne. To a waɗannan lokutan guda biyu su za ka mai da hankali. Wanda muka fi sakaci da shi na bayan la'asar, da wuya ka samu mutum ya rufe kantinsa ko ya rufe kasuwarsa ko ya tsaya da kasuwancinsa ya je bayan la'asar. Wanda suke wannan ƙoƙarin kaga sun je bayan la'asar suna zikiri, 'yan Tijjaniya ne.
Masha Allah.
To alhamdulillah ko alhaqu ma shaidan bila adau. Kaga an fara samun taraki, da'awa tana canzawa ko?
Na'am.
Da'awa tana canzawa. To idan ka ga Malam Gero shi ma yana nan, ka danna shi mu ji me zai ci.
To.